Malam, ina so a yi min bayani game da jin kiɗa da waƙa kamar na fina-finai da sauransu.
To, jin kiɗa da waƙa ai ba sai ba buƙatan bayani.
Gaskiya ne.
Yawwa, kiɗa musamman ma aka ce kiɗa da waƙa, kaga an faɗa wannan ayyukan shaiɗan ne.
An yi bayani da yawa. Na'am. Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya yi gargaɗi akan wayannan wanda suke sayan lahawul hadith, kamar yadda manzon Allah sallallahu Allah ya bayyana mana cewa wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu.
Na'am.
So in mutum yana son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to bai zuwa ya saka kiɗa ya ta ji da waƙe-waƙe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan zai zama yana toshe wa kanshi basira. Sa'annan kuma watakila kalmomin da ake faɗa a cikin wannan kiɗa da waƙan ma kalmomi ne wanda yake Allah ba zai yarda da su ba, Allah zai fushi da su.
Na'am. Na'am.
Saboda haka in ba ya zama dole ba, ta inda yake kana jin labarai kamar yadda suke yi, kawai sai a yanke a sa kiɗa da waƙa, kaga wannan la ɗaƙata laka bi.
Na'am.
Saboda haka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Na'am.
Amma kai da kanka ka saka, ka san kai laifi.
Na'am.
Ka sa, me yasa baka ce mana, me yasa baka ce mana me hukuncin sa a ji karatun Alkur'ani ba ko wa'azi? Kaga ka san cewa wannan babu laifi a ciki.
Na'am.
So wannan da kai tambayan, kai kan ka san akwai laifi a ciki kenan, shi yasa ma kai tambayan.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
So kar a ruɗu da batun da waɗansu malamai za su ce su yi sakaci, su ce a dinga jin waɗannan yana da kyau, ana ji ana nutsuwa ana kaza. Ba maganar nutsuwa a cikin waƙa.
Na'am.
Nutsuwa a cikin Alkur'ani yake.
Na'am.
Yawwa, saboda haka Allah maɗaukin sarki ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, ba zikrillahi ba ne.
Zikirullahi tatma'innul qulub. Na'am.
Saboda haka waƙa kuma lahi ce.
Gaskiya ne. Na'am.
So muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Amma idan ka zo wucewa ne ka ji, ko kuma an je an saka, kamar yanzu ka je ko gidan mai za ka samu wani lokaci sun saka, bayan da za ka yi.
Amin, amin.
So duk inda dai ya zama kai ba hannunka a ciki, to Allah ba zai kama ka da wannan laifin ba.
Na'am.
Sai kuma ka ji menene ƙaiƙayi a zuciyarka, sai ya zama cewa imanin mutum in za ka iya hanawa ma ka hana.
Na'am. Na'am.
Yawa, in kaman hotel ne ka je kana cin abinci aka sa gwagwa, kana da yanci da kai kwastoma ne, sai ka ce ba na son wannan ƙaran, a kashe shi.
Ƙwarai. A kashe. Na'am.
So kana da right wannan. In mota ka shiga direban ya kuɗe, ka ce mishi ba ma so a kashe.
Gaskiya. Eh.
Kun taxi ka ɗauka, ka ce ya kashe, domin yanzu mulkin ka ne.
Na'am.
To duk irin wanda yake ka da iko sai ka yi, wanda baka da iko kuma ya zama kayi a zuciyarka.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Shikenan, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi.
Falyughayyirhu biyadihi. Fa bilisanihi. Fa biqalbihi.
To sai ka zama adaful iman a ranka, kana cewa ina ma da ina da ƙarfi da na hana wannan abu.
Allahu musta'an. Na'am.
Wallahu alam.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.